أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To makasudin haɗuwar mu a nan shine kamar ban kwana da waɗanda za su tafi ziyarar 40 na Imam Hussein a can makwancinsa na Karbala. Irin wannan a shekarun baya mun ɗanyi yakan zama, amma mun rairayo kaɗan ne daga cikin wanda za su tafiya ɗin, saboda inda mukan zauna ɗin yakan zama yakan ɗauki mutane ƙalilan ne haka. To kuma ko barau da muka zauna ya zama ainihin wasu da yawa ma sai zama abin takaici ba su sami ma abin nan biza na tafiya ɗin ba, don a lokacin da muka ban kwana su masu masu an bizan ba. To kuma amma dai wasu sun samu daga baya. To amma kuma a lokacin da nake magana da su ni ban faɗi cewa akwai yiwuwa mu nima zan tafi ba. Don ko nima ɗin yayin da suke cewa bizan su ba ta fito ba, to ko nima ɗin dai biza ba ta fito ɗin ba, ba wai daga can ne za a biza, anan ne za su yi, amma dai sun yi ɗin da ƙarshe an yi ana ma gobe za mu tashi. Kuma yadda kan faru idan har mutum ya sami bizan a makare, in ya je in ya rasa jirgi to yana da wani gaske ya sami wata kujera da za ta kai shi kafin 40, sai dai bayan 40 kuma, don ana samun kujera babu wani za a cike shi nan da saboda akwai masu buƙata, musamman in ya iya samu daga nan zuwa wani wurin da zai bi, don ba riga babu wani rihila kai tsaye daga wani port na Najeriya kai tsaye zuwa can, zuwa Baghdad ko Najaf, sai ya bi ta mai ake ce mashi transit da Ingilishi, sai ya sauka a wani wuri ya canza jirgi, wato dole sai ya canza hanya. To wajen can tana iwa daga nan ya sami kujera, amma kuma samun zuwa Baghdad ko Najaf zai wahalar gaske saboda yana cika sosai. Haka sai ba wasu da ba su sami zuwa bara. To kuma a bara mun magana akan cewa sun dan sa tsama akan 'yan Najeriya saboda ɗabi'an wasu da suke aka ce suna zuwa ziyarar 40 sai su zama su a can su ki dawowa. A nace to saboda Allah dama dai na sa akwai wasu mutane da ba za mu iya musu ba tun da ba suna sauraron mu ba ne, wasu sun je ne don kasuwancin kansu kawai, ba sun je domin ba ma ta hanyar musu kan ba. Ainihin yana da kyau ya zama mutum in ya tafi zai tafi, ko da mu mukaddara za shi yana son je karatu a can, na'am ba laifi in ya je ma ziyarar 40 ya mukaddara a lokacin sai ya biɗi makaranta kuma ya samu, to ya dawo sai ya shirya tafi makaranta, kar ya zauna daga ziyarar 40 ya zauna, don irin wannan zai bata sunan sauran mutane masu zuwa ziyarar 40. Ka je ziyarar 40 ka dawo kawai, shikenan an gama. In kuma za ka je karatu ne sai ka tafi musamman domin karatu, amma kar ka gwama su. Irin wannan akan ta takura mutane da laifin wasu. Wasu sun je ziyarar 40 ne kawai a dinga takura musu, kamar yadda akan yi na zuwa haji, su ta ɗaukar matakai da ƙuntata mu mutane wai kada su zauna musu a ƙasarsu. Alhali kashi 99% ba suna zuwa haji don su zauna ba, suna zuwa su haji ne su dawo, amma sai a dinga ƙuntata musu saboda ɗan ƙalilan da suka je su zauna. Wanda suka suke zuwa zauna su zauna ɗin, duk dabaran da za ka yi za su suna su zauna ɗin. Kuma su dama abin da ya kai su kenan. Wasu ma ba su ɗarka riƙe mana fasfo sha wahalan karɓa. Alhali su wanda suke zuwa su zauna ɗin ba masu buƙatan fasfo ɗin, kuma ka ba su yarwa suke suka je ne su zama su ba wani fasfo, su zaman su kawai, dama su ba su je su zauna ba. To amma sai a dinga ƙuntata samun mutane akan wanto. An fara kamar yadda na haji an fara yi na ziyarar Karbala. Alhamdulillah bara akalla sun ɗauki wani mataki na cewa to suna sukan biɗi su tuntuɓe mu ko mun san wasu, don akwai wasu da suka kama hanya suka je aka dawo da su. To ba ma sun mun sa baki ba, kila ma an ce da an ce a wani wuce da su sijin ne kai tsaye kawai. To irin wannan wanda suke mutane ne kawai sukan kama hanya su je, kamar yadda kuka sani Ana zuwa, suna zuwa hajji dalilai daban-daban. To sai sun gano Karbala, suna zuwa saboda wannan dalilan. To wannan kar a ɗauki lokaci akan wannan. Na san dai mu ƴan uwa da in dai ta hanyar mu ne dai suna zuwa ziyaran 40 ne su je su dawo. Kuma shi wannan muna son su fahimci wannan cewa in dai ta wajen mu aka bi, to ziyaran 40 kawai za a je. Ba wani wanda zai je ya wata sabga ta daban, ba wanda zai je domin ya wani tijara ko wani abu, ko kuma ya je ya zauna ko ya sulale daga nan ya fada wata ƙasa. Kawai ya je ne ziyaran 40 ya dawo. To ziyaran 40 ba bid'a ba ne. Hatta a nazarin waɗanda in ka damu da suna, ni ba cika son ambaton suna nake ba, amma ƙasar nan sunna ce, sunna ce mana. Su kullum ba su da wani aiki sai kiran suna nake, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Wani ba ce ban san ko akwai wani mutum sunan shi ɗan sunna ba, don haka suna cewa ɗan Shi'a. To akwai dai makaranta da ake makaranta da firka da ake ce mata Shi'a, akwai kuma mazhab da ake ce ma mazhabin Ja'fariya, akwai firka ma ana ce mashi Imamiyya, ake ce ma firka din Imamiyya, da kuma mazhaba Ja'fariya. Sannan kuma akwai ɓangaren irfani. Sannan in ka jimlata gaba ɗaya ana cewa waɗannan su ne makarantar Ahlul Baiti, Shi'atu Ahlul Baiti. Daga dama wannan a wurin mu ilimi ne, ta babin ilimi ka fahimci wannan. To kuma akwai ɗayan makarantar na sauran mutane inda aka bambanta akan su wane ne magada annabi bayan annabi, su wane ne khulafa'ur rashidun. In ka tambayi wayan suka ce masu manhum khulafa'ur rashidun, sun ce maka al-khulafa'ur rashiduna arba'a: Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali. Intaha al-kalam. Wannan ruba'iyoyi ne kenan. Akwai sulasiyawa wanda shazzan magana, amma yanzu akwai su wanda ba su ke cire Ali. To in kuma ka tambayi Imamiya man hum khulafa'ur rashidun, zai ce maka al-khulafa'ur rashidun 12, hum Aliyu wal Hasan wal Husayn wa abna'u tis'atu min abna'il Husayn, akhiruhum Imam al-Mahdi ajjala Allah farajahu. Abin da su maka kaga wannan ittifaqan, in dai mutumin ya san abin da yake gama har a ƙasar nan sun faɗi wani abu. Na sun akwai wani bincike da masana a jami'ar Shehu Usman Dan Fodiyo na Sokoto suka yi, su suka binciken su a ta babin ilimi. To suka fito da wata da shi za suka ce tun da aka kafa Sokoto sama da shekara 250 da suka wuce, ba a taɓa samun wani abu. Lokacin da suka yi abin da research ɗin kenan, ba kwanan nan suka yi, suka ce ba a taɓa samun wani abu da ya shiga Sokoto ya tasiri irin Shi'a ba. Wannan binciken su ne na karatu. Suka ce da yawan Musakwata ana ce musu Ƙadirawan Shehu, amma da yawa ba su san ma ma'anan Ƙadiriya ba, ana da ce musu Ƙadirawan Shehu ne kawai. Amma duk wanda ka ce masa shi'i, shi ya san me ma'anan Shi'a ne, ya san me yake, ya san mutaqaddat ɗin da ake abubuwa da ya lazima ima su. In ka tambaye shi dangane da imma 12 duk zai baka labari. Shi ya san abin da ke yayi ne bisa basira, ba yayi ne bisa saboda dama haka sunan shi ko saboda gado ba, ba gadon gidansu ba ne, ya shiga ne don ya fahimta. Kaga bambanci kenan. Wancan ko tana iya ya zama dama gidansu haka ake, shi ba ma ya sani ba, amma dai haka ake a gidansu. To haka nan sai suka ce to shi wannan duk mutane suna yi ne bisa fahimta, bisa ilimin sun gane. Suka kuma ce kashi 1/4 na ma'aikatan gwamnati duk Shi'a ne, sai dai da yawansu ba su faɗa. Suka ce kuma akwai kuma amin mutane sun kai kimanin kashi 1/3 Shi'a ne, amma da yawansu ba su faɗa. Wata rana za a wayi gari Shi'an ba za ta bayyana ta inda ba a tsammani. Suna ganin saboda tasirinta yana zama ba da jimawa ba za su zama su ne majority. Wannan faɗin su ne, ba ina ga muku ra'ayina ba ne, ra'ayin masu ilimi ne da suka karanta. To kun ga kenan bisa basira wanda aka ce mashi shi bisa basira yake akalla a nan wurin. In ka je wa'insu wurare kamar ka je India, ya gane, ko Pakistan ko sauran wa'in wurare da dama, za ka ga Shi'a da suke dama tun kakannin kakannin su Shi'a.
Saboda ka su dama shi'an ne kawai, wani ba lalle ya san ma'anar shi'an ba ne, amma dai shi menene shi? Shi'a ne shi, saboda dama mene? Iyayensa shi'a ne. Yawa. To kamar anan ne a ce wannan kai malikiya ne, in ce yawa, shi bai ma san me maka malikiya ba, shi da musulmi yana alwala yadda ya san ake, yana sallah yadda ya san ake. Malikiya ne, shafi'iya ne, hanafiya ne, shi sai wanda ya maje makaranta ya san wannan, shi bai san maka wannan ba. To haka nan. To amma da yake ana wannan ce tun da su mutanen ƙasar nan duk yadda ka juya da su sai sun kawo suna, an riga an jefa musu wannan a tare da su. Sai mu ce musu to shi kenan, ina son amfani da wannan kalmar naku, ba na son amfani da kalmar ni ina yin magana, amma in tun da ina magana da ku ne to na kusan kuma za ku ji maganar nan an ɗauka ba domin ku aka yi ba, amma za ku ji fa kila maku daɓa bakin ku. Sai mu ce muku to shi ziyaran 40 sananne ne a wajen ahlus sunna wal jama'a, saboda ana cewa ainihin su sahabban annabi su ayyukansu yakan zama sunna, saboda mene? Sun zauna tare da annabi, sun ji daga annabi, kuma sun koya daga gare shi. Wasu abubuwan da sukan yi ma sukan ce sun sanadiyan sun gani ne daga wajensu ko sun ji daga wajensu. To ziyarar 40 muna iya cewa wanda ya fara yin wannan ziyarar shine Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma, shi da babansa. Mahaifinsa shine Abdullahi al-Ansari. In ka duba tarjamansa yana da kyau, ba tarjaman nasa zan yi ba, amma dai akwai wani abu da aka san shi da shi wanda shi ne manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya sa shi akan Romat a ranar Uhud. Ya zaɓi waɗansu mutane 50, ya ce ku ku tsaya nan da kibiyoyinku kwari da baka, kar ku motsa daga nan, ko da kun ga tsuntsaye na saukowa daga sama suna fyauce mani, nan za ku tsaya. Shi manzo Allah ya san da yasa ya ajiye su a nan, yana gudun kar a biyo ta baya. To in aka biyo, in wasu suka yi mayanka baya suka zo, za su haɗu da waɗannan Romat maharban kibiyoyi, kaga sai su cilla musu kibiyoyi, kaga sai su tare su tsana. To yare ko da aka fara yaƙin Uhudu, yaƙi yaƙi, sai Qurayshawa suka zo a guje. Da suka zo a guje, sai mu'minai suna bin su a guje. Shikenan sai Romat suka ce a an gama yaƙi, mu mu je mu ɗibi ganima. Sai shi wannan Abdullahi al-Ansari ce musu a'a, shi manzo Allah ce kar mu tashi a nan, ko ma mai muka ga yana faruwa. Sai suka ce eh, in ana yaƙi ba, ai an gama yaƙi yanzu. Manzo Allah ce matsa ana neman an ana yaƙi, to an gama yaƙi. Wannan fatawa da suka yi kenan suka yi kuskure, an fahimta. Sai suka zuba a guje, suka je suka shiga cikin masu kora Qurayshawa suna ɗaukan abubuwa. Amma ka bar Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu tare da mutum 12 su suka tsaya. Sai ga Khalid bin Walid ya zagayo ta bayan Uhud da mahaya a guje, yana zuwa ko duk gaba ɗayan su 12 ne kashe, har da Abdullahi al-Ansari. To shine mahaifin Jabir. Kaga Jabir sahabi ne, ɗan sahabi, sahabin kuma fitaccen sahabi mayaƙi. Aka ce lokacin Umar bin Khattab in yana rabo sai ba kowa kaso ɗaya, amma in ya zo kan Jabir bin Abdullah sai ba shi kaso biyu. Kullum haka yake, in ya zo kan Jabir bin Abdullah sai ba shi kaso biyu. To nan sai ɗansa Abdullah shi ma kaso ɗaya ke ba shi, sai ce ya baba, na ga kana ba kowa kaso ɗaya ɗaya, har ni ma kaso ɗaya kake bani, amma Jabir sai ka ba shi kaso biyu. Sai ce eh, duk lokacin da na gan shi ina tuna babansa ne, ina tuna ranar da naka baban ya danna a guje, shi ko nasa uban ya dake. Kaga Jabir da babansa sun zama abin koyi. To shi bayan da aka ya ji labarin an kashe Imam Hussein, shi ne ya fara tattaki. Ba ya taka tun daga Madina har zuwa can ba, ya hau abin hawa tare da waɗansu majmu'a na mutane masu marakiyarsa, ciki akwai sahabbansa da masu masa hidima. Ya kama hanya ya tafi, da ya je ya sauka a gefen kogin Furat, ya yi wanka, ya sa tufafi masu tsafta, ya bulbula turare, ya taka a hankali kafarsa ba takalmi har zuwa inda aka bizne Imam Hussein. Yana takawa a hankali, yana azkar har ya isa.
Da ya isa ya ɗora hannunsa ya kira ya Hussein har sau uku, sannan ya kifa akan kabarin kamar ya suma. Ya kalamai masu sosa da tana cewa ana kiran masoyi, masoyi na ji amma ba za a ji amsarsa ba. Ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Sannan ya faɗi wata magana ya ga masahabbansa, ya ce na ji masoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wa yana cewa man ahabba qauman ulhiqa ma'ahu wa man ahabba amala qaumin ushrika fi amalihi. Wanda ya so mutane za a riskar da su da shi, za a riskar da shi da su kai. Wanda ya so mutane za a riskar da shi da su, wanda kuma ya so aikin mutane za a yi musharaka da shi aikin su. Ya ce ina shaidawa ni da sahabbaina muna son Husaini, muna son iyalan Husaini, muna son sahabban Husaini. Allah kai mana shaida akan wannan. Kuma muna son aikin da suka yi, Allah ka gwamar da mu da su da kuma haɗa ayyukanmu da nasu. To kun ga idan muka ce ziyaran 40 ai an ƙirƙiro ne bid'a ta, sai mu ce wa ai bid'a ya ƙirƙiro ta sahabin annabi na, saboda haka kaga ta zan mene kenan sunna ta. Tunda dai har aka shi kuma ya faɗi cewa ya faɗi dalilinsa, wanda ya so mutane za a riskar da shi da su, wanda ya so aikin mutane za a gwama aikin su tare da nasa. Wannan fa ko da mutanen nan ba mutanen kirki ba, ko ba lura ba, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum yana tare da wanda yake so ranar kiyama. Yawa aka ce Ibn Abbas ya ce ko da ko zaka shekara 40 kana sallah tsakanin maqam Ibrahim da Babul Multazam a kofan Ka'aba kenan, ya ce duk da haka za a tashe ka da wanda kake so ne in kowaye shi, wato ko da Fir'auna kake so kenan, kai ta ibadanka tare da Fir'auna za ka tashi. Duk wanda ke son zan kalele kanjamo to tare da shi za su tashi, a za a riskar da shi. Wanda yake son aikin da ya yi kuma za a tara aikin su tare. Ba zan kalele ba, har da guntu, har da guntu. Saboda abin haka yake, ko mai kyau ko maras kyau, an fahimta ai. Wanda ke son mutane za a riskar da shi da su, wanda yake son aikin mutane za a gwama aikin su da nasa. Sai ka san da wane ne kai, wa kake so, wa kuma kake fatan kai ka kasance tare da shi. Kun ga ainihin bayan yaƙin Jamal, Amirul Mu'minin alaihi salam da wata magana, wannan ba na son ɗauko magana da tsawo ba ne. An ce bayan da ya shiga Basara ya an buɗe ma'ajiya, sai ya ga himin dirhamomi, himin dukiya, sai ya ce guri gari ruɗo ni ba ni ba. Sai ya kintata ya ce a ba kowa dirhami 500. Sai aka raba dirhami 500 biyar biyar, sai kowa ya samu. Kaman ya kira, amma an ce akwai dirhami 500 da ya rage. Kaga sai can sai ga wani ya garzo ya ce Amirul Mu'minin, na so a ce ni ma da ni a wannan yaƙin, amma na makara ban zo na samu an yi. Sai ce a bashi. Ya ce ka tabbata kana tare da mu a niyyanka da aikin ga? Ya ce ƙwarai. Ya ce to a bashi wannan kasa. Sai ya ce akwai kuma wani dan uwana, shi ma bai sami zuwa ba, shi ma da ya yi musharaka da kai a wannan yaƙin. Ya ce ka tabbata yana akan abin da muke aka? Ya ce ƙwarai. Sai ce sai Aminu mai ɗauko nasa kasan ya ce ta gashi ka bashi. To a nan Amiru mai ya tawar magana ya ce akwai waɗansu mutane suna nan a tsatson ubanninsu da cikunan uwayensu. Ba san ko fasarar da zan yi na Hausa ya daidai ba. Fi aslabi Fi aslabir rijal wa ummahatin nisa, ya ce aslabir rijal wa ummahatin nisa wa arhamin nisa, ba yana nufin wai suna ciki yanzu ba. Duk wanda zai zo a gai gangaro a tsatsanka yana na tsatsanka, kai ma kanka tsatsan wasu ne. Mu duk cikan mu gaba ɗaya mu tsatsan Adamu ne. Saboda haka lokacin da aka Adamu gaba ɗayan mu na jikin Adamu, mu tsatsan su ne. Sannan kuma da ya kuma duk suka yi rasa daban-daban daban, duk kowane da zai gangaro a tsatsan mutum zai fito ta ne har ya zuwa ranar kiyama. Aka ce Amirul Mumin da aka yaƙin Siffin, sai wani ya tambaye shi ya ce, Amirul, mutum nawa kashe? Sai ya faɗi wani adadi kalila, kamar ƙwace 10 ne kai. Ya ce 10 kawai ni gumuzin yaƙin nan, gashi aka kawo, ashe ba ya kashe mutane da yawa. Sai ce ni ko na kashe ko 20 ne. Ya ce mashi, sai ce to ai kai kana kashe, kana kisa ne kawai da magana. Ni kuwa in na dubi mutum ko da rikakken maki ne, zan duba a zuwa ranar kiyama za a samu mumini a tsatsonsa. In na ga haka nan sai in ƙyale shi.
صلوا على محمد وآل محمد.
In ya duba ya dube ka, ya san cewa duk har ya zuwa ƙarshe kai ga waɗanda su za su gangaro daga tsatson ka. Ya riga ya gani, ya ga da mutanen kirki sai ƙyale ya gane shi aka yake shi. To ina ba ku misali cewa abin maganar da Amirul Mu'minin ya ce akwai mutane suna nan a tsatson ubanninsu da cikunan uwayensu, in kalman yayi daidai da Hausa, ba yana nufin fi'ilan akwai su a ciki ba. A tsatso muka ce, a tsatso yana nufi a jininsu, to ban ci a jininsu, a jinin mazaje kuma zai yana tashi daga tsatso ne ya je rai, haka abin yake, yana intikali ne daga namiji ya je mace a haihu. Saboda haka duk wanda zai gangaro daga tsatson namiji ya kuma je ga cikunan uwaye ya haife shi, in ya ce akwai mutane da yawa suna nan ba su amma haife su ba ma'ana, amma sun tarayya da mu a wannan yaƙin. Amma muka ce Allah sa mana ciki. Wato kenan, wato kaga kenan gazgata wanda ya so aikin mutane, yau za a riskar da shi aikin su, a musharaka da shi a aikin su. Kaga in kana son aikin mutane to kai ma ta aikin za gwama da su. Har kuma in kana son mutane kai ma za a riskar da su kai da su. Haka abin yake ila yawmil qiyamah. To shi wannan ziyaran 40 nuna ne zahiran ga ƙaunar Imam Hussein da iyalan Imam Hussein da sabon Imam Hussein da kuma ƙaunar aikin da suka yi da jinjina musu akan duk da suka sadaukar da rayukan su kai shahada. Shi ne ake tunawa, shi ne sa musamman kuma ake tawaka a ziyarce shi da su waɗanda suka yi shahada tare da shi. Kun ga kenan inda duk mutum ya da dukkan ikhlasi akan ƙauna a zuciyarsa na waɗannan bayan Allah da kuma ƙaunan ayyukansu, to muna ana fatan ya zama shi an riskar da shi da su, kuma an yi riskar da an gwama aikin su da nasa, ya musharaka aiki. Sai a ce kai ma a falalar Karba za ka ga masurai da yawa, a ce wanda ya aikata wannan masurin kamar ya yi tarayya ne a yaƙin Karbala, jinin sai an shekar a ranar. Za ka ayyuka da yawa ce wanda duk wannan za a tashe shi tare da wanda suka shahada tare da Imam Hussein. Na taɓa ba ku labarin wani abu da na karanta a net, na karanta an rubuta ne haka, wani ne ya rubuta kuma ya rubuta abin da ya faru da shi ne lokacin Saddam ya tura dakarunsa suka buɗe wuta a haramin Imam Hussein. Har yanzu akwai shaidan bakin bindiga a haramin, akwai wasu saurayi an gyara, amma akwai suna an je ne aka buɗe maziyarta wuta, sojoji suka shiga suka buɗe wuta, sai wanda ya rayu rayu, aka karkashe mutane da yawa, aka kakama wa'yansu musamman matasa, aka kwaso su aka zuba a mota aka tafi. Sai to ɗaya daga cikin wanda ke ba da labari shi da shi an kama shi, yan cikin wanda aka kama, aka kama su aka zuwa su a mota ana ta tafiya da su.
Ba san ina za a kai su. Bayan an yi kamar kilomita ko a ce 25 ne akan hanya, sai aka sauke su. Sai suka ga wata rumfa haka, wani yana zaune. Su duba haka, sai suka ga Saddam. Abin ya ba su mamaki, Saddam. Suka gan shi yana zaune a kujera, aka zuba su a gabansa. Ya zage su, ya zage su, ya zagi iyayensu, ya zagi matansu, ya zage ta zagi, ya ta zagi, ya ta tai. Bayan gama ya zuba ashar, ya zuba ashar, sai ya ce da bakinsa, ba zan faɗi yana abin da faɗa ba, ya ce da shi da Hussein a zaɓi ɗaya. Ya ce wanda ya fi son Hussein a kaina, in ji shi Saddam, ya koma can. Ba ya fi son Hussein? Sai wani yaro ne ya ce na fi son Hussein fiye da kai. Ce to je ka can. Da ya kama hanyar, kafin ya isa can ɗin, sai su zama ɗauki bindiga da mai haɗama mai, sai faɗi take nan ya mace. Sai ce sai wa wani kuma ya fi son Husaini fiye da ni? Sai wani yaro ya ɗaga shi, na fi son Husaini fiye da kai, ya kawo wajen wancan musha. Bai ce je ka wajen wancan musha. Sai kama hanya yaro, kafin ya kai ya ɗana bindiga ta mai harba. Sai ce sai ya tana, sai ya sake cewa kuma ya fi son Husaini. Sai ya dube su, ya ga alaman kowa zai ce ya fi son Husaini. Sai ya ji tsoro, sai ce wanzu wannan ba duk gaba da sai Husaini suke. Kun ga ya ji kunya yake nan, ko da ma ya harbe su duka. Sai shuru, sai ya shiga zagi, ya zage su, ya ce zagi na fitan arziki, ya zazzage su, ya zazzage su, ku tashi ku bani wuri, mutanen banza, mutanen wuri, ku tashi. Aka sai sojin sa ku tashi, aka ce sai da ko gano ba su suna jin tsoro, su an ce mu tashi, suka tashi suna tafiya suna waiwai ko harbin su za a yi ne. Shikenan suka tattako da suka dawo gida cikin Karbala. To shi mai ba labarin ya rubuta ne, sai ce to sai mu masoya Saddam muka dawo gida, amma ba a fa yake yi tunda su a ce musu ba kuka fi so ba. To shi kenan ya ce da daddare shi sai ya mafarki. Da ya mafarki sai ya ga Imam Hussein akan farin doki tare da ba'alin iyalansa da sun su kwano. Sai suka je daidai wannan wurin da aka harbe waɗannan mutane biyu ɗin. Sai Imam Hussein ya ɗauki wanda aka harba na biyu, ba na farkon ba, ya ɗauke shi ya ce wannan ku haɗa da shi, ku sa shi a inda ni aka bi tare da ni a business tare da ni. Wannan kuma ɗayan wanda aka fara harba, ku sa shi tare da sahabbai. To sai suka ce ya Imam, ba duk cikin sun shahada ba? Sai ce eh, shi na farkon bai san mai za a mashi ba aka kashe shi, shi na biyu ko ya tabbatar kashe shi za a yi. Kuma shi sai fi da shi ce a business tare da ni. To sai shi wannan ne mai ya farka yake ba da wannan labarin mafarkin da yi. Wannan abin da yake nufi, kaga wato kenan kun ga wa'annan fa tun wannan zamanin Saddam ne. Duk maganar da nake nan duk kamar yaushe aka hambara Saddam, bai kai 20 ciro ba ma, yanzu kamar shekara 18. To kun ga to lokacin sa ne, amma tuntuni ne ya kai hari. Na akwai wani dan clip ma da na taba sawa na shekarar da ya kai hari din, amma ni na manta wace shekara ne, amma na ce ana a cikin 90s ne, 90 wani abu ne ainihin ya kai hari Karbala ɗin. To a lokacin ne shi wannan mai bada labarin yana wurin ya ce ke bada wannan labarin. Kun ga kenan wannan mana ya ce masa kwanan nan, tunda ba a kai shi kamar shekara 30 da uku wannan ba, ko kuma a rawun 30 in ya kai. Amma kun ga yanzu misali wa'annan mutane biyu an riskar da su da Imam Husaini da mutanensa. Saboda mene? Sun ce Imam Husaini suke su, ba Yazidin zamanin su ba. Wato wannan Yazidu ne ya ce haka ya wannan. Kun ga shi Saddam sosai Yazidu ya ma ya alfahari kamar shi ne ma Yazidu. Lokacin da ya kashe Bintul Huda, yar uwan Imam Bakir, sai wasu ka tambaye shi, to me yasa zaka kashe Ka kashe shi Sayyid Sadar ne kuma na kashe kuma yar uwansa. Ya ce ai ba na so in maimaita kuskuren da Yazid ya yi da ya kashe Husaini bai kashe Zainab. To kun ga shi kawai shi a ganin shi da ya kamata a ce shi a kashe Zainab. Kun ga ita Zainab kun ga ita ta bayyana duk abin nan abubuwan da suka faru. In za mu iya cewa ita fara aka fara wannan zaman makoki da kuma aka dinga bi gari gari suna faɗan abin da ya faru ana koke-koke wanda ya zama sunna har ya zuwa yanzu. To kun ga kenan ina ƙoƙarin in ce shi ziyaran 40 a cikin addinin nan yake. Hatta idan kai ma'abucin sha'awan ka ce kai ahlul kaza ne ko ahlul kaza, in dai kai musulmi ne kuma ka shaida da la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kuma ka yarda manzon nan ya isar da saƙo, kuma ga shi wannan sahabi nasa ɗan sahabi ya ji da kunninsa ga abin da wannan manzon ya faɗa. Wanda ya so mutane za a riskar da shi tare da su, wanda ya so aikin mutane za a riskar, za a gwama aikinsa da nasu. Kuma akan haka nan shi Jabiru ya yi tattaki, an fahimta, ya zama takanas ya tashi daga Madina ya tafi inda aka bizne Imam Hussein a Karbala, kuma ya yi ziyara tare da sahabban. Suna cikin wannan aka ce wannan ziyarar sai ya zamana sai suka hango duhun mutane na isowa. Bai san ko ba san ko su ne ba, ka san kafin jama'a su iso mahaya har aka ga kura mata tashi, sai suka hango alam wasu can na isowa daga nesa. Sai suka sai ce ma wani yaronsa, je ka duba man su waye wa'annan masu zuwa, idan dakarun Yazidu ne sai mu bar wurin nan da sauri, idan kuma maulaya wa sayyidi ne Imam Zainal Abidin to kai yantacce ne da waje an ta hulun da wajen lagaji da wato bawan sa ce in har ya zama su ne ka kawo man albishir ɗin to kai yantacce ne. Sai wannan mutum bawan na sai garza ya guje, sai ko ya je dawo da albishir, ya ce albishirin kayama ai maulana ne Sayyid Zainal Abidin shi ne tare da iyalan Imam Hussein da wanda suka wanzu. To ya sujadan godiya sai ga su Imam Hussein ya iso, Imam Zainal Abidin ya iso. A nan aka haɗu aka yi rungume juna aka yi koke-koke. Shi Imam Zainal Abidin ce na aka shigar da jinin babanmu, na aka shigar da jinin yan uwanmu, na aka shigar da jinin sahabbanmu, ya aka yi koke-koke suka zauna. Wani sai zama rannan ya dace da ranar 40 in farko na Imam Hussein, wato kenan kamar 20 ga watan Safar na shekara 61 bayan hijira. To kun ga ziyarar 40 ya zama kuma ba kawai ziyarar Imam Hussein ba ma har ma da ranar 40. An fahimta ai? Yawwa, saboda haka wannan ya zama mene? Ya zama sunna. Nan suka zauna suka kwana uku, sannan suka kama hanya suka je Madina. Zan su Madina ma shi ma aka wani ya je ya ma mutane, ya shelanta ma mutane cewa ga iyalan annabi nan dawo bayan abin da aka yi musu. Shi ma da suka shiga gari aka yi ta koke-koke, wato aka ga kuka wanda za a yi tunawa da kuka da aka yi a nan a wannan rana, sai an tuna da kukan da aka yi bayan wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa da wafatin jikansa Imam Hassan. Sai kuma ga wannan rana da suka zo su ana tunanin ranar ne aka yi kukan Imam Hussein na sosai. Don wancan da labari aka yi ɗaiɗaiku na yanzu ko duk garin ya ruɗe da kuka. Kun ga kukan Hussein ya zama shi ma sunna wanda magabata suka sunnata. Ziyarar Hussein ya zama sunna, magabata sun sunnata. Ziyarar 40 bil akhas ya zama sunna, magabata sun sunnata. Sannan wannan kenan ina faɗi ga kowa da kowa, amma mu a wurinmu abin ma ya wuce haka nan. Mu muna da ma hadisai ne wanda suka inganta a wurinmu, ban ce su inganta a wajen wasu ba ko kuma su wasu san su ba.
Inda wanda Imam Hassan al-Askari salamullahi alaihi ya ba da sifofin muminai guda biyar, daga ciki ya ce da ziyaratul arba'in. Sifofi biyar ɗin, ba sai na kawo sauran hudun ba, amma daga cikin biyar ɗin akwai ziyaratul arba'in. Ma'anar ziyaratul arba'in a nan ziyarar 40 na Imam Hussein. Yawa, ziyarar 40 na Imam Hussein. To kuma lokacin muna aisha, kun ga su lokacin da su Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu da kuma Maulana wa Sayyidina Zainul Abidin salamullahi alai da suka taru a nan suka kwana 3. To duk muka tattara adadin su, abinda za mu gani kawai gomomi ne. Kila shi Jabir ya tafi da mutum 10, shi kuma Imam Zainul Abidin ya zo da mutane da su har da ma 'yan rakiyar su da dogaran da suka raka su, duk an haɗa 'yan gomomi. To kun ga da farkon ziyaran 40 kenan da gomomi. To amma yau abin da ya dunga haɓaka, ya dunga haɓaka, ziyaran 40 ana ta yi babu da ziyaran Imam Hussein ko ba da ranar 40 ba, da kuma ziyaransa ranar Ashura, ziyaransa kuma da ziyaransa ranar Arafa, da waɗansu ranaku daban-daban. Za ka ga muna da hadisai wanda waɗansu sun inganta daga manzon rahama sallallahu alaihi wa al misali ziyaransa ranar Arfa, mun san akwai hadisi daga manzon rahama sallallahu alaihi wa ya ce Allah yana duban wanda suka ziyarci Imam Hussein ranar Arfa kafin ya duba wanda suka tafi a Arfa a wajen haji. Sannan saboda haka ziyararsa za ka ga wa'insu ranaku, musamman kamar daren Juma'a, za ka ga wurin ya cika saboda abin da aka samu na ma'afuri akan ziyararsa a daren Juma'a. Za kuma a wa'insu kuma darare da wasu ranaku za ka ga an faɗi falolin ziyarar Imam Hussein a wayannan ranaku. Amma wanda suka fi kamar ranar Ashura da ranar 40, wanda jama'a sukan haɗu miliyoyi. Bana innan da mutum ya kalla a talabishin yanzu, da yake ba sai ma sai kana da talabishin da satellite ba, ko akan wayanka za ka kalla. Akwai ma channel sunansa Karbala Live, za ka gan shi. Kasa Karbala Live za ka gan shi. Ana yanzu kan ga buɗe aka Karbala yanzu ne yadda yake, ana kamarori suna duban kowane siya, yana nan kowane lokaci kuma awa 24 ana nuna Karbala kai tsaye. Yanzu akwai wasu ma wasu app ne, ba channel ba, wasu app ne ma a cikin ana nuna mubashir, za ka ga waɗansu waɗannan haramomin. Akwai waɗansu app da suke ɗauke da mubashir na wurare daban-daban. Za ka ga mubashir haramin Makka da haramin Madina da haramin Amirul Mu'minina da haramin Imam Hussein da kuma na haramin Imam Rida, duk ga sunan kowanne za ka danna za ka gan shi kai tsaye ne. In intanet na da ƙarfi a wajenka, za ka shi tangara, duk an kafa kamarori suna ɗauka kai tsaye. To yanzu wani abu ne wanda yake za ka iya gani ranar Ashura yadda mutane suka yi dafifi a wannan muhalli, sai dai a ƙiyasta adadinsu a ce miliyoyin mutane suka. To kuma wannan ziyarar 40 da ya fara da mutane ƙalilan 'yan gomomi, yana haɓaka, yana haɓaka, yana haɓaka. A yau an waye gari ba wani taro a duk duniyan nan da ya fi tara mutane irin ziyarar 40 duk duniya. Tun ana cewa mutum miliyan 6, miliyan 10, miliyan 15, miliyan 20, ban san ma yanzu adadin nawa ba. Domin wasu adadin ma dai sai dai a kiyasta, don su za a san adadin wanda suka shigo ta mashigai, kamar musamman na sama wanda suka zo ta jirgin sama, su za a iya sanin mutum nawa ya sauka ta jirgin zo ziyara na 40. Wanda suka zo ta ruwa za a san mutum nawa ne suka zo ta ruwa. Wanda suka zo ta kan iyaka na boda tsakanin ƙasa da ƙasa, wanda suka biyo ta hanya na mota ko ta jirgin ƙasa, duk su ma za a iya sanin adadinsu. Amma akwai wasu da su shigo ta boda ba ma za a san adadinsu ba, saboda boda ɗin wanda ya biyo ta kan hanya ne, don tsakanin ƙasashen Larabawa wannan su baka buƙatar fasfot ko visa in za ka shiga.
Kamar daga Kuwait za ka shiga Iraq, sun baka buƙatar wani passport ko visa, za ka shiga ne kawai. Sai dai in ka nuna ID card ɗinka shi kenan, za a rubuta sunan ka ka shiga in kana da ID card. In ba ka da ID card ma akwai, za a yi maka kati a buga a miƙa maka da sunanka, shi kenan. Ta boda kenan, kan iyaka kenan. Amma baka buƙatar passport ko visa. Haka daga Syria, haka daga duk makwabtan duk za ka shiga ne kawai. Yan Iran ma kazalika suna zuwa ne kawai, sai dai a buga masu stamp a ko mutum ya kati yana da shi shiga kawai, shi kenan. To akwai ma wasu ma ce ma waɗansu shekaru ba suka ce duk ma wanda zai je ziyarar 40 ba sai ya yi biza ba, kawai ya je dai da fasfot ɗinsa kawai daga wasu ƙasashe ne, je fasfot ɗinsa ya ce ya zo ziyarar 40 ne, to an buga mashi stamp ya shiga kawai. To amma yanzu da kamar da ce muku sun ɗan sa ɗan matakai masu tsauri saboda wasu sun yi amfani ma zai mai zan ce abuse ke sun yi abin mummunan abin nan, mai zan ce mummunan aiki. Wato kenan maimakon su yi amfani da shi sun fake da shi sun yi wani abu daban. Saboda haka sai zama dole sai suka sa tsama akan biza ɗin. Har ma musamman aka ce wa 'yan Najeriya ma an samu an tsaurara musu matakai saboda suna zuwa su ƙi dawowa. To mun san wasu bai wuce 'yan kalilan nan suka yi wannan ba, amma dai sun ja masa sauran. To yanzu dai duk da haka nan dai ana tuɗaɗa miliyoyi ne, wasu ba zai yiwu ma ka san adadin wanda suka shiga ba, saboda akwai kan iyakoki wanda ba ma wani ma'aikacin lura da kan iyaka, za su ratsa kawai su shiga abinsu. To 'yan ƙasan kuma fa, 'yan cikin Iraq, ai su kuma ba a musu takardu. Yawa a Saudi Arabia sukan ce in mutum zai haji sai an bashi izini dan ƙasa, amma ziyarar 40 kana Iraq kawai za ka kama hanya ne ke. Wani abin ban sha'awa da ziyarar 40 shine duk wanda ya je ziyarar 40 har ya dawo ba zai sai abinci ba, ba zai sai ruwan sha ba, ba abin sha, lemun sha ba, har masu irin lemu ɗin nan da abin sha da 'ya'yan itatuwa da su menene duk ba zai sai ko guda ba. Domin su mutane da yawan gaske suna tari ne duk tsawon rayuwar shekararsu domin su yi ma maziyarta hidima, kuma abin alfaharinsu ne, har suna alfahari tsakankaninsu. Shi wannan ya ce duk shekara sai da ya tara kaza ya zauna ya hidima. Za ka ga ainihin kana mutane na tafiya ana ta roƙonsu su zo su sa albarka, su sa albarka. Saboda haka sai dai abinci dai ya fi ƙarfin maziyarta. Haka haka kowane irin nau'in abu, har da su shayi. Na ce akwai shekara da aka ce Siriya suka aika da raƙuma ko 100 ko 500 ne, duk ɗauke da lodin sukari da shayi. Ga su nan suna ɗauke da ganyen shayi da sukari, raƙuma ɗin. Ya manta adadin raƙuma amma suna da yawa. Sai suka ce ga sunan wannan shayi ne suka kawo da sukari, su kuma su zama nama. Domin sun kawo kayan an sauke, kuma su ma a sauke su kawai a gasa al'umma su ci. To haka nan da wannan daban al'ajabi. Kun sai yanzu kun shi wannan taron fa ya nunnunka haji nunkin ba nunkin, tun hajin ma na cika ba irin na wannan shekarar da aka wa'annan miyagun mutanen suka hana hajin ba, suka takura ma mahajjata. Na ga wani ɗan kilif wani yana nunawa ya ɗauki waya ɗinsa yana tafiya za shi masallacin Arfa a ranar Arfa, yana tafiya da kafa yana jama'ar ku duba, ku dubi inda ya ce bara a nan wannan hanya turmutsutsun da aka yi har akwai wanda suka rasa rai saboda ana tsara za a je masallacin ba a masa katsin ke tafiya ne. Kun dai gani yana hazra, kun ga mutanen ga su shara shara, kun ga nan ma duk kawo ana tafiya. Ya ce yanzu fa da magana nake za ni masallacin ne, da baka isa ka kusa da masallacin ba. Ya ce to bari ku gani, Ai can kun san liman yakan yi huɗu ba ko? Ya ce to gashi yanzu liman ya rawa, gashi na shigo masallacin. Kun gani, kun gani, kun gani. Kun ga askara suna ce mu shiga, ga wuri can a gaba. Sai gashi har ya je haska mana liman, kun ga liman gashi na huɗu, gashi na zo kusa da shi. Tun da can ka isa ka kusa da masallacin liman yana huɗu ba, sai dai ka ji da zuka. Yanzu nan ko yana huɗu ba, har sai ya fice can gaban masallacin yana haska waje da kun gani. Kwana kenan sajin da ya wuce mu. Allah ya sauke. To wannan ina batun hajji a da kenan, kar ka ce hajji a yanzu, don hajji a yanzu din an hana. Lokacin da ake zuwa din a tuɗaɗa, to shi wannan ziyaran 40 ya nunnun kaji ninkin ba ninkin. Domin shi hajji in aka gama akan ce miliyan 1 da wani abu, miliyan in ya miliyan 2 mutum da aka wanda aka sajjala kenan. To wannan ko ana batun ana ni ban san miliyoyi nawa ba ne, ko ya kai 25 ko ya wuce. Tun ana da karuwa duk shekara, kuma karuwa ake duk shekara sai an karu. To haka nan ziyarar 40 nan da nan ya fi kowane taro a duniya yawa. Hatta ko da taron masu wasan Olympic ne ko kuma taron masu addini, an ce Hindu suna wani taro ko shekara 12 ne sukan yi, aka a dace ana ce taron da ya fi kowanne yawa a duniya. To na wani shi wannan taron na ma'abota addinin Hindu ne suke, mafi yawansu a cikin Indiya suke. Kuma sai bayan kamar shekara 12 ake, kuma a nan Indiyawa ne mafi yawansu, na addinin ma na Hindu ne. Kuma wanda za su je daga waje kalilan ne, mafi yawa kashi 99 da wani kila ma da ɗigo tara bisa ɗari duk suna cikin Indiya. Kalilan ne za su zo, su ma kalilan ɗin Indiyawa ne su ma suke zuwa wannan taron. To shi da can ana ce shine taron da ya fi kowanne yawa. To wannan gashi kowace shekara ake, kuma ya fi kowane taro yawa a duniya. Ba ka da irin taro. Kuma shi kuma wannan nau'in mutane ne daban-daban suke halarta. Na mafi yawansu za su kasance Larabawa ne, mutanen Iraq ne da mutanen makwabta. Amma za ka ga ainihin adadin mutanen da suke tsara daga wasu ƙasashe suna da yawan gaske. Masu zuwa har da dukkanin ƙara na za ka ga wasu daga Europe, daga America, daga Australia, ba inda ba a zuwa. Daga har da ƙasashe dai masu nisa daban-daban. To kuma daga nan nahiyar mu har alhamdulillah ana zuwa. Zuwa ma yana da ban sha'awa, domin me? Saboda su mutane da suka fito daga wannan ɓangare namu sun bambanta da sauran mutane a launin fatansu. Su suna da baƙin launi, saboda haka shi baƙin launin sai ya zama abin kallo a wajen sauran mutane, saboda haka yana abin kallo, abin sha'awa. Za a gansu ba su suka fi yawa ba, amma yawansu kuma yana ba da sha'awa. Sai su zama in sun fita sun shiga abin yakan ba da sha'awa sosai. To sukan zuwa haka ne akan je ana zaga mutane da majmu'a da majmu'a da tutoci suna riƙe da su. Za ka ga wasu daga Rasha. A sun shekarun baya aka nuna wasu sun taso daga can Rasha ɗin ma, ana irin kankara ɗin nan, suna bi ta kankara da kafa. Su sun ɗauka ma kansu za su taka ne tun daga Rasha ɗin har zuwa Karbala ɗin. Kuma sun bi har ta cikin kankara, sun yi watanni suna tafiya ɗin. Akwai wanda suka yi daga Iran, daga su masha da Iran su taka kuma da kafa har su tafi Karbala. Amma mafi yawa dai an fi takawa daga Najaf zuwa Karbala, shine fi shahara. Da mutane sukan je Najaf su taka su je Karbala. Amma ana takawa ma daga Baghdad, ana takawa daga Basra. In za ka mutum ya bare da muka tafi mu daga mun bi sun ce mana mun bi taɓa raunin hanya ne daga airport. Suka ce ainihin shi wannan hanyar daga airport zuwa Baghdad zuwa Karbala yana da cunkoso sosai saboda jama'a masu takawa. Saboda haka sun bi wannan wuta waɗansu wurare ne wanda suke shi wannan mayaka kawai ke bi, duk ma ga mayaka masu sosai. Tunda su ma mayaka suka tare mu, saboda haka sai suka bi da mu kawai. Muna ta wucewa checkpoint ne na mayaka, mu ma daidai gudun mu ba mayaka ba ne, amma dai mayaka suka raka mu. Saboda haka mun tafi ta wannan, amma da muka shiga gari habawa da ƙyar ake shiga gari. Duk da ɓarau ne hanya da muka shiga gari sai da muka fama da jama'a. Ko ta ko ina shiga Karbala ake, ko ta ko ina shiga Karbala ake. To Wannan zai mace kun ga abin da ya fara da mutane kalilan yana ta haɓaka, yana ta haɓaka. Wannan in ya nuna wani abu, yana nuna mene? Mutane zukatansu na tare da wa'yan Imam Hussein, suna kuma tare da ayyukan Imam Hussein da iyalan gidansa da sahabbansa, kuma shi suke jajantawa, suna ganin waɗannan mutane ne gwaraza wanda suka sadaukar da rayuwarsu don ceton wannan addini. Kuma saboda haka ana girmama su gayan girmamawa, shi yasa ake ƙaunar su. Za ku ga ake haramin Imam Hussein da haramin ɗan uwansa Abul Fadl Abbas, aje a tuna irin sadaukarwan Abul Fadl Abbas da irin yadda ya tsaya tare da ɗan uwansa har ya zuwa lokacin da shi ma aka yi shahada. Har amma Imam Hussein ya ce an karya masa ƙashin baya, ya zama Imam Hussein ya zama shi kaɗai, an kashe duk sahabbai su kimanin 60, an kashe duk 'ya'yan gida su kimanin 18, yanzu shi kaɗai ya rage. To da ya zama yanzu ya fuskanci makiya shi kaɗai, kuma yanzu sun yi dafifi a kansa. A lokacin nan ne ya yi wannan kira, wanda wannan kiran ya je duk sassan duniya a yau, inda ya ce halmin nasirin yansuruna.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
A gabansa akwai mutane masu ƙeƙasun zukata, masu ƙeƙasun zukata sun zo ba su kawai ba wani abin da suka samu gaba illa sai sun kashe shi kawai. Ina ya kawai na masu ƙeƙasassun zukata sun ji wannan kira amma ba su ansa ba. Sai Imam Zainul Abidin yana kwance ba lafiya a haima, ya taso yana ta ƙarƙaro ya fito, ya ce gashi nan shi yana tarbiya ga babansa. Sai Imam Hussein ya ce masa, sai da Zainab koma da shi don kada a rasa magaji a gidan Annabi. To wannan kira a falalin daji, wanda a gaban shi akwai masu ƙeƙasassun zukata da suke nufin ba su nufin komai illa kashe shi, to shi ne fa kiran ya shiga duk sassan duniya. A yau masu zuwa ziyaran Imam Hussein, musamman a ziyaran 40, mai suna talbiya ne da wannan kira. Yau da za a ce wani Yazidu a yau ya tashi ya ce sai ya ga bayan magoya bayan Imam Hussein, to zai ga yayi kaɗan. Kun ga Yazidu Saddam, wannan muka bai da mako labarin wannan da ba labarin abin da ya faru da su, da ya kashe mutum biyu, ya lura cewa duk nan fa gaba ɗayansu yadda ya fuskar su, ya ga yadda ya gansu, ya ce a ganin sai aka razani a fuska, ya fahimci cewa duk waɗannan gaba ɗaya za su ce sun fi son Imam Hussein, sai dai in zai harbe su duk cikinsu. Shi kuma ya ga koma in abin ya harbe su zai cikinsu ne, ya ma ji kunya ne. To saboda buƙatar su bata biya ba, shi yana so a yi masa menene abin shi, ya ga cewa ya tabbatar in mutane za su ce sun fi, sai ya zazzage su, ya zazzage su, ya ce tashi bashi. Kun ga mai ke ƙasashen zuciya irin Saddam ke. To duk wani basaddami, duk wani Yazidi, duk wani Fir'auna, duk wani Hamana, duk wani Namarudu, duk wani waye-waye, to ya tabbatar da cewa ya yi kaɗan ya kawar da mabiya Imam Hussein. Wannan talbiyan an riga an masa, kuma sai dai ya mutu da bakin ciki. Ba da nake cewa ba a yi a nan ba, ba a gwada ba. To ina zanƙalau ƙanjamau. An ga ƙarshen baƙin mulki, an ga kuma ƙarshen rayuwa. Ya kawar da abin da ya so ya kawar, daram ya bashi, daram dam.
Na ji wani shawara ke yana cewa wai ya yi maganin 'yan Shi'a. Shi wanda akwai shawara ke banda wawawa zai faɗi wannan magana. Hannu ma duka ba domin sai nake cewa inda ba sani mai dan ɗage wando na in je ma Hausa kalkala in ce maka alhamdulillah alhamdulillah, wannan ya yi maganin 'yan Shi'a, yanzu ka ga bayan su kasu ustazu hala kana shan ƙwaya ne. To ni na sha mamaki wani ko shi ma ƙwayan shi ka sha ban sani ba, wai ya ce wai ya maganin 'yan Shi'a. Shi kawai na akwai shawara ke. Ai duk wanda ya san abin da yake ya san cewa haɓakawa aka yi. Alal misali, da can ba mu taɓa yin ko sau ɗaya ba mu taɓa yin Ashura a Abuja ba, ba mu taɓa Ƙudus a Abuja ba. Yan Abuja duk suna zuwa Kaduna ranar Ƙudus da ranar Ashura. Sai ga mu a Abuja, su suka kawo mu. An ce har wani magoyan bayansu da ya zo yana ce mai wannan zakarin, kaga kuskuren da kai, mutanen nan suna can wani wuri, kaji ka jawo su zo gashi sun gallabe ka. To sannan kuma sauran wurare yanzu zaman Ashura, bara majalisin Ashura mana cewa wanda ake majalisi a kawo sunan garin, sai da aka kawo mana sunan gari wanda dai aka kawo haka ana rubuta sunayen garuruwa da sai da aka rubuta gari 450 da wani abu majalisi na Ashura. Wasu garuruwan sai dai a ce sai dai ba za ka taɓa jin sunan ba sai an ce maka a wuri kaza yake, saboda wasu fitattun garuruwa ne da an faɗa ko za ka iya sani, wasu kuma kama sani ba. Kuma wannan gari da ake samu ba muna nufin wai zama majalisi a babban gari ba. In kamar babban gari akwai majalisai da yawa ba a lissafi sosai, a faɗi sunan garin kawai, ko da majalisan na da yawa sunan gari kawai aka sa, ba sunan majalisai ba. Saboda haka a babban gari ana iya sa majalisai da yawa, amma ba su majalisai ake faɗa ba, sai a faɗi garin kawai, sunan garin kawai inda aka yi majalisan Ashura. To bana da aka dunga lissafi sai da aka kai aka an kwarari wajen 1000 majalisin Ashura. Wannan ko na san muna tsare, lokacin muna tsare aka muna ta mamaki an kawo mana su list, na tsammanin ko bayan kama mu da shekara ɗaya ne aka ce an yi majalisi na Ashura a wuri 60. Muna ta mamaki gari 60. Da shekara ta dawo sai aka ce 100 da wani abu, sai aka ce 200 da wani abu, 300 da wani abu, 100, yanzu bara 450 da wani abu, bana kuma an kwarari 1000. Kuma ka karuwa yake. Kuma ka ga sun kai ko kan muzarar Ashura aka faɗi sunan gari sai kai mamaki. Kila kana wuce garin kana ganin shi ɗan ƙaramin gari, amma kaga muzaharar yan wasu yan garin ne kuma. To shi ne aka yi maganin kuma su son kansu sun ce abin da ke tare masa hankali abin karuwa yake shi ato wajire da shi ne. Ai mutane idan su buɗewa shi kai, ba kawai idanu suka buɗewa ba, zukata buɗewa suka. Yanzu mutane kai ya waye, an haska haske, mutane sun gano. Mutum ya ta zuba ƙarya, ya ta zuba ƙarya, ya ta zuba ƙarya, rana ɗaya gano maƙaryaci ne. Komai ya watsi. Wasu ɗauka su yi mana da ƙarya, wasu kan ce ma ya halatta su ƙarya don za ba zai ba da shi a suna ta ƙarere. Akwai wani to wani ce mashi limami, liman ne, yana kan mumbari yana huɗu ba da Hausa, yana magana da Hausa kafin ya. To sai wani ya ga wani ɗan uwa ya kabara sallah, sai ya ɗaga hannu ya kunuti, sai ya sake kabara, sai ya ji haushi. Wato ko daga nan yadda yake sallah ɗin sai kawai liman yake ga Sai ya yi zagi akan mumbari, ce shaggo, mun yi ƙaryan, mun yi ƙaryan duk gaban za. Shi da kansa ya faɗa akan mumbari, ya faɗa kan shi mun yi ƙaryan, sun ƙi su bari, sai ƙaruwa suka shaggo. Wato abin ya ba shi haushi ne, su suna ƙarerai don a daina, sai ana ta tai. Su ƙarƙarya su ce sai tona kansa sai ya ce sun yi ƙaryan duk gaban za. Suna fata wanda ke ya bari ne, a sai wanda ba su yi ba bayan suna saka kaga ƙaruwa yake. Yanzu za ka ga cewa in dai batun ka ima magoya bayan Imam Hussein ne, to kana ɓata lokacin ka ne. Akwai wani gwamna cikin gwamnonin nan da aka ce mishi za ka ƙyale waɗannan mutanen suna kaza suna kaza suna kaza, sai ce ku ƙyale su, yau sama da shekara 1000 da kashe shugaban su har yanzu ba su manta ba, suna ta tsine wanda suka kashe mishi, kana taɓa su su tsine maka, su ta tsine maka. Na ce to ka gane, duk wanda ya taɓa in muka dinga tsine masa shi ke tsinuwan zai bi shi kwa ila yawmil qiyama. Ba mu nan generation din mu ka wani ƴaƴan mu za su yi jikoki mu za a yi ta tsayi ne, kar ka ɗauka za yanzu wa'annan da suka cuce mu wai za a manta za a daina tsine musu, an dinga tsine musu kenan. Yadda ake tuna fir'aunoni ana tsine fir'auna kaza, za a tuna Yazid ake na tsine mishi haka za a tsine musu, ba kuma za a manta ba sam. Ba za ka kai mummunan aiki wai ka ce wai a manta, kana ƙaryan tsiyaye. Idan ma wani ya manta, to wanda aka yi ma shi ba zai manta ba. Na karin magana Hausa, in ma ya manta wayar ya yawa ita, to ka gani wanda duk aka duk wanda ka je na cewa wasu na maganan wai a yafe mai, oke ba ai maku komai ku ta yafewa, amma ka gaya man wane ne aka kashe ubansa ya kashe ya ce ya yafe makashin uban, wai aka kashe masa ɗansa ya ce ya yafe makashin ɗan. Sai a su cewa sun yafe na ai su ba su aka yi musu komai ba. Bai hasar ma irinsu ne wanda lokacin da aka mana abin da aka yi mana suka yi murna. Ba za a taɓa mantawa ba. Kuma yanzu ba abin mai mafarkin zai murƙushe wannan al'amari ya ma manta kawai ya amma in ya ba da ƙoƙari za mu ce mishi ya ba da ƙoƙari ya yi abin da zai yi, makomansa irin makoman Yazidu kakan kakan kakansa, makomansa makoman sha. To kuma a nan ƙasar makomin mutum makomin zankale, a ƙanjame, a lalace, a yi muni, a rasa mulki, a mace, a shiga murna da mutuwan, a kuma shiga tsinuwa, kuma tsinuwa nan ya dunga bi. Insha Allah, insha Allah za mu bayan sallah za mu ɗan ƙarƙare. Yanzu lokacin sallah ya kusa, wanda ba su da alwala sai a je a shirya insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.